Wal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ba wani abu bace. Abinda na gina a nan ajin, result ɗin yana nan yana jira na, dole sai na je na karɓe shi.
Allahu akbar.
Ba result ɗin duniya ba ne da zan gudu. Kuma mafi sauƙin samun result ɗinka, ma'ana sakamakon ka mai kyau, bayan kaɗaitakar Allah, bayan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan bin umarnin Allah duka, to ka tabbatar kana cikin waɗanda suke da tausaya wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka shiga wannan, wallahi baka da abin da zai taimake ka a kiyama ka irin wannan. A duniyar ka baka da maganin talauci irin ciyarwa. A duniyar ka baka da maganin talauci irin ciyarwa. A duniyar ka baka da maganin talauci irin tausaya bayan Allah. A duniyar ka baka da maganin talauci irin taimakon marayu da marasa shi. Baka da maganin talauci a rayuwar duniya da cika burinka irin taimakon marasa shi. Baka da abin da za ka yi Allah ya yi maka bakin ciki da wuri irin taimako da ciyarwa ga marasa shi da marayu. Baka da abin da za ka yi Allah ya amsa maka addu'a da sauri yadda kake da gaggawarka. To yi taimako, kai gaggawa taimaka bayan Allah. Waccan ayat da ta ce fastabiqul khairat, to zama mai gaggawa wajen aikin alkhairi din. Aikin alkhairin taimako, Allah ya hore maka, taimaka, yalwata, buɗa ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yi su, Allah bai ba su wannan yalwa da arzikin ba, sai Allah ya yalwata maka a lokacin da baka zato. Abu sharrin da zai zo maka, Allah zai kare maka, zai kare kar ka sharrin baka sani ba. Kuncin da ya doso ka, Allah sai ya kawar da shi. Kulle kullen da aka yi maka, sai Allah ya warware maka shi. Duk baka sani ba. Saboda me? Man satara musulmi satara Allahu fi dunya wal akhirah. Ka rufa dan uwanka asiri bai da abincin da zai cika bashi, ka rufa mai daga tonan asirin roƙo, ka rufa mai asirin wulaƙanta, shi kuma Allah zai rufa maka asirin duk abin da zai wulakantar da kai duniya da lahira. Da haka mu ji tsoron Allah.
Na'am, to akramakallahu, daga ƙarshe, watan Ramadan wata ne na karatun Alƙur'ani, tunda watan Alƙur'ani ne. Da sauran nafilfili da yake akwai tarawihi da ake, amma mutum shi ma in ya koma gida yana da damar tashi cikin dare ya ta salloli, ya ta karatun Alƙur'ani. Shi wani kira kake da shi ga musulmi a dage da karatun Alƙur'ani, musamman a lokacin watan Ramadan?
Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda na faɗe shi ɗazu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana sallallahu alaihi wasallam cewar Jibril yana zuwa mai kowane dare a Ramadan, kuma ya zo su yi darasu na Qur'ani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allahu akbar.